Idan Dauda Kahutu Rarara kira ka zai baka mota ko zai baka gida a babban birnin tarayyar ƙasa domin ka dawo tafiya shi, kana nufin duk ka yafa wannan saboda cin kada a taɓa arewa? Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da arzikin saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Mai magana na kuma tashin dan jarida Yaro Dan Kana Dabo. Da izinin Allah, gashi Allah bani iko inda na tattaki na ƙara zuwa garin Kaduna, na kawo ma fitaccen jarumin TikTok nan da Facebook ziyara ta musamman, wanda aka fi sani da Jahilin Malam, ko in ce muku Na Laure. Na kawo mai ziyara ta musamman domin mu ji tafakinsa zuwa matakin nasara, zuwa ɗaukaka da Allah ya sa aka samu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Aminu Yakub, wanda aka fi sani da Na Laure ko Jahilin Malami.
Malam Aminu Na Laure, a gashi na kawo ma ziyara ta musamman har garin Kaduna, ka ji a ranka?
Na yi farin ciki sosai da wannan ziyara da aka kawo mu, kuma na ji daɗi kamar yadda nake ganin program ɗinka a shafukan sada zumunta. A gaskiya kana ƙoƙari sosai gurin zantawa da jarumai da waɗanda ma ba jarumai ba, da 'yan siyasa da 'yan kasuwa. Abin yana matuƙar birge ni, yau gashi ya faɗo kaina.
Masha Allah. Mutane ne suke taimakon magana, ya kamata in zo in tattauna da kai domin ganin irin wasu abubuwa da ake yake kulle musu kai game da irin rayuwarka. Wani ɓangaren za a same ka can ka fito kana yin ina, nan za a same ka kana Sakkwatanci. Shin wasu na zargin kama a Sakkwata kake, wasu na cewa a Nijar kake, wasu suna cewa a Najeriya kake. Shin me gaskiya al'amari? Kuma wannan ina da Na Laure yake yi a wancan content ɗin da yake yi na farko, shin in ina nan da gaske ne koko yayin da aka sake mara yake yin ta?
Yanzu dai gashi wannan magana da nema iya tabbatarwa ta tabbatar ma dukkanin ɗan kallo da cewa ga zahirin muryata. Wancan kai muna kirkira ne saboda a nishaɗantar a kuma ba da dariya.
Allah sarki.
A sa mutane farin ciki.
A kafin mu je kai tsaye ga firan nan, zan so kaɗan yi min kaɗan daga cikin muryarka da kake yi domin masu kallon mu da sauraron mu su gane cewa tare da Jahilin Malam nake tsaye yanzu, insha Allah.
Ana rana.
A masu kallo da saurare sun nan so ku gane cewa wannan dai kun san wannan murya, ba sai na gaya muku ba. A Na Laure, a me yasa ka zaɓi ka irin wannan murya a lokacin baya kana fitowa a Jahilin Malam? Shin dan faɗakarwa kake koko kana idan nishaɗantar da al'umma ne?
Faɗakarwa da nishaɗantarwa.
Gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Ya ake kuma daga baya ka zo ka ƙirƙiri content na Sakkwatanci? Ka yi taɓa zama Sakkwato ne koko kana da ma'amala da su?
Sokoto iyakana da ita sai dai in wuce. Ina ga sau biyu na taɓa shiga garin Sokoto gabaki ɗaya. Ban yi mu'amala da 'yan Sokoto ba. Kawai dai baiwa ce daga Allah da ya bamu, wanda muke kirkiran abubuwa daban-daban da za mu nishaɗantar. Kuma alhamdulillah muna da masoya a Sokoto fiye da kowane jiha a tunanina. Sokoto, Kebbi, Zamfara da sauran jihohi gabaki ɗaya Najeriya duka alhamdulillah, amma Sokoto dai kam gaskiya alhamdulillah.
A Malam Na Laure, Allah ya baka dubun masoya masu kallon ka da sauraron ka. Ya kake yi wajen fama da kiraye-kiraye da kuma ansa waya?
To wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma alhamdulillah, abin da muke nema ne ya samu, jama'a, kuma Allah ya ba mu su. Don haka dole mu haƙuri da kiraye-kiraye da za mu gani da kuma saƙonni, kuma mu dole za mu haƙura mu ci gaba da amsa su, muna kula su saboda dan su muke yi.
A matsayinka na fitaccen jarumi wanda ake kallon ka a duniya kuma kana zagayawa inda ba a tunani, lungu da saƙo, me yasa a Kannywood da take a Kano idan za ta yi taro a babban birnin tarayyar ƙasa ba ma ganin ka a gurin? Shin kai baka da kwaɗayin abin da ake bayarwa ne, koko kai ba za ka iya sai da mutuncin mutanen arewa ba ne?
Eh, gaskiya ba zan iya sai da mutuncin mutanen arewa ba ne, ba zan iya sai da kuma mutuncin masoyana ba. Sannan kuma ni mutum ne wanda iya hakikanin gaskiya ba kawai kara zuba nake ba, wanda kawai na gama gina kaina, na tsara rayuwata ta yadda sa masoyin da na samu zan gudanar da rayuwata kuma in samu abin da nake so. A ce na zo ɗan ƙanƙanin abu ya rusa ta yadda za a ƙaramin wannan tambayan.
A Malam Aminu Na Laure, a matsayinka na fitaccen jarumi wanda duk mai kallon kafofin sada zumunta yana ganin bidiyon ka irin yadda suke yawo a duniya, me ya sa har yanzu irin tararrukan nan da ake na siyasa, musamman taron da 3 and Triple R take yi, musamman na Kannywood a irin babban birnin tarayyar ƙasa Abuja, me yasa ba mu ganka ba? Kuma mun leƙa zauren shirye-shirye nan da ake da kuma mitin mitin da ake, duk ba mu gano ka a wani wurin ba. Me yasa haka?
Eh, wa'annan taro ne kuma da ƙungiyoyi na zubar da mutunci, wanda ni ban zaɓi in da mutunci na a gun masoyana kuma da kuma 'yan ƙasa ta Najeriya ba, ba kuma zan iya tallata abin da al'umma ba sa so ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine shi yasa ba za ka gani na a tarurruka da dama ba inda ba su zama dole in yi ba, wanda kuma ni idan za ka yi yawo da ni irin wannan ko kuma taro ko kuma in zama dan ƙungiya ko dan group naka irin wannan, dole yanda nake da daraja da mutunci za ka zo ka same ni har gida, mu zauna misalin contract, ka faɗa abin da za ka bani, in ya mun in yi, in bi in ma abin da zan ma, in lokaci ya ƙare in fita sai ka sake biya na. So mu muna daban daga cikin waɗanda suke shiga irin abubuwan kara zube wanda kawai za a yi ta yu yu ana abin da yake ba tukar bani haushi a nan shine jarumin da ya kai jarumi ko ya wuce ma matsayin jarumta, ya kai wani mataki wanda Kana tunanin cewa zai iya siyan Kano ko Kaduna ga baki ɗaya ma, amma a ce kawai jan shi ake, a can da shi, a can da shi, ana tafiya da shi, a bashi 200,000, 100,000, 150,000. Wannan duk zubar da mutunci ne da daraja, wanda kuma bai kamata a ce mu muna haka ba. Ni dan arewa ne cikakke, mutum ne wanda yake neman mutunci na arewa, wanda kuma nake so in kare mutuncin arewa, wanda ba zan zubar ma arewa ta da mutunci ba akan abin duniya.
Idan Dauda Kahutu Rarara kira ka zai baka mota ko zai baka gida a babban birnin tarayyar ƙasa domin ka dawo tafiya shi, kana nufin duk ka yafa wannan saboda cin kada a taɓa arewa?
Ba zan taɓa bin Dauda Kahutu Rarara ba, musamman a tafiyar siyasa.
Me yasa?
A'a, ai abubuwan suna da yawa, dalilan suna da dama, saboda ni ina da ra'ayi sosai, ba kamar sauran irin wanda ake ja kara zuba ba ne.
Allah sarki. To mun gode, Malam Aminu Saira. Da wani kira kake wa masoyanka da masu kallon shafuffukanka a yanzu insha Allah?
Ina kira ga masoyana kuma ina muku fatan alkhairi ga masu kallon shafika na gabaki ɗaya. Ina godiya sosai da haɗin kai da ake bamu gurin ganin cewa mun cimma nasara, kuma muna fata dukkanin abin da muka yi wanda ba daidai ba a riƙa kiran mu ana bamu shawara, za mu riƙa ɗauka saboda don ku muke yi.
Gaskiya ne. To muna godiya. Jama'a masu kallo da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda ni na kuma tashin ɗan jarida Yaro ɗan Kanan da nake kawo kowane mako, sai kuma wani mako in mai kowa mai komai ya ba mu iko za ku ga mu tare da wani fitaccen jarumin. Ina godiya.